Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 12 game da rikicin juyin mulkin Nijar. Inda a yau za mu tattauna akan muhimman abubuwa, ko in ce a yanzu, domin ɗazu ma mun kawo muku shiri game da hakan, wanda shine karo na 11, wannan kuma shine zama na 12 game da rikicin juyin mulki a Nijar. Abin da ke kan gaba game da abin da za mu tattauna shine mece ce matsayar ƙasar Amurka game da wannan batu. Sako ya zo daga Washington game da matsayar Amurka game da wannan batu, sannan kuma an yi hasashe game da shin zai yi Amurka ta amfani da ƙarfin soji ko a yi tarayya da ita ta hanyar amfani da ƙarfin soji wajen kawo ƙarshen mulkin soja a Nijar. Wannan shine abin da za mu tattauna da ma wasu abubuwan muhimmai game da juyin mulkin Nijar a yanzu insha Allahu ta'ala.
A daidai lokacin da ƙasar Nijar ke bikin cika shekaru 63 da samun 'yancin kai daga mulkin mallakar Faransa, Amurka ta faɗi matsayarta game da rikicin juyin mulkin Nijar. Na ɗaya, tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. Na biyu, ƙoƙarin dawo da demokuraɗiyya ta hanyar da ta dace. Na uku, Amurka ta tabbatar da lamunin kiyaye lafiyar Bazoum Muhammad da iyalansa. Na huɗu, ministan harkokin waje na ƙasar Amurka ya yi waya da Bazoum Muhammad ya kuma tabbatar masa da cewa zai samu tsaro da shi da iyalansa. Jaridar Politico ta ƙasar Amurka ta wallafa cewa mai magana da yawun Pentagon ya ce sojojin Amurka kimanin 1,500 suna nan a Nijar, babu abin da zai canja su. A cikin rahoton da muka kawo muku a jiya, mun ambata muku cewa ƙungiyar ECOWAS ta tura da wakilanta ƙasar Nijar domin ganawa da ainihin wato gwamnatin soji ta ƙasar. To a yau Alhamis ne rahotanni suka bayyana cewa ainihin waɗannan wakilai sun isa ƙasar Nijar domin tattauna da gwamnatin soji, inda aka saka hoton ainihin waɗannan wakilai waɗanda sun haɗa da sarkin musulmi a ciki. Wannan ƙungiya ta ECOWAS ta aika da ainihin wakilanta inda ta yi musu tawaga biyu. Tawaga ta farko ta nufaci Nijar kai tsaye ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalam Abubakar, wanda kamar da muka ce tafiyar ta haɗa da sarkin musulmai, wanda hakan yake nuna ma a fili cewa akwai yunƙurin kawo gyara da yin sulhu tsakanin waɗannan sojoji na juyin mulki da 'yan demokradiyya. Tawaga ta biyu tawaga ce da ta nufaci ƙasar Libya da Algeria ƙarƙashin jagorancin wato ambasada Baba Gana Kingibe. Waɗannan su kuma kai tsaye sun nufaci waɗannan ƙasashe ne su ma da mun tattaunawa game da wannan rikici na juyin mulkin wato ko a Nijar. Wannan batu na aikawa da tawagar sulhu zuwa ƙasar Nijar ya ɗauki hankalin mutane sosai, inda mutane da yawa ke hasashen cewa insha Allahu ta'ala ta dalilin wannan ziyara da aka kai za a cimma matsaya domin kawo ƙarshen wannan fitina. Sai dai mutane da yawa na ta hasashen mecece matsayar da za a cimma a ƙarshe. Wasu na hasashen cewar ainihin ƙarshe dai gwamnatin soji za ta aminta akan ta miƙa mulki ga farar hula, amma kuma hankali ba zai ɗauka cewa take a nan ta ce ta shelanta ta miƙa ba, sun koma bariki kamar yadda Faransa ta nema. In har sun san za su yi haka, to tun farko ba za su yi juyin mulkin ba. Kuma da sun kunyata ƙasashen da suke goyon bayan juyin mulki, Burkina Faso, Mali, Guinea, ainihin waccan ƙasa Algeria ita kanta, duk da yake gashi an je ana neman azanta da shugaban ƙasar Algeria, haka ainihin ƙasar Murtaniya da sauran wasu ƙasashe a gefe. Da haka ba su juyin mulki ba sai dan suna da manufar wanzar da ita gwamnatin sojan. Wataƙila idan aka tattauna a iya yin sulhu akan cewa za a sa lokaci, ko kuma su a ƙarshen al'amari sojoji ɗin za su ba da dama a yi zaɓe a cikin ƙasar bayan sun daidaita ƙasar, kamar yadda suke kirarin cewa matsalar tsaro, taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki shine dalilin da yasa suka yi wannan juyin mulki. Wataƙila abin zai kai ga haka. Idan ku aka san haka ya faru, shine ƙin amincewarsu da buƙatun ECOWAS, ko kuma ECOWAS ta ƙi amincewa. A taƙaice dai aka kasa samun matsaya tsakanin ɓangarorin biyu, to ana jin tsoron abin da zai iya biyo baya. Yanzu gaba ɗaya hankalin duniya ya koma kan Nijar, kuma dukkan masu fashin baki akan batun suna tsoratar da ECOWAS, suna tsoratar da Nijar, suna tsoratar da ƙasashen Turai su kansu akan idan aka kuskura aka shigar da sojoji Nijar domin korar gwamnatin soji, to wannan zai janyo yanayi ya munana sosai, zai haddasa fitinar da kusan gaba ɗaya Afirka za ta faɗa cikin yaƙi. Me yasa muka ce haka? Saboda yawan ƙasashen da ke cikin ECOWAS da yawan ƙasashen da ke ƙarƙashin ainihin wato waɗanda suke tare da suke goyon bayan mulkin soji na Nijar, idan muka haɗa su muka ce za su kara, kusan ka iya cewa gaba ɗaya Afirka ta kaure da yaƙi. To kaga wannan ba abu ne mai kyau ba, abu ne mai muni ƙwarai da gaske wanda ake neman tsarin Allah daga.
Faruwarsa. Amma game da matsayar Amurka game da wannan rikicin juyin mulki, za mu ji gaba ɗaya Amurka ba ta yi magana akan ɗaukar matakin wato ko aikin soji ba, ba ta ambaci amfani da ƙarfin soji wajen da mulkin demokuraɗiyya ba. Abin da ta fi mayar da hankali a kai shine za ta tattauna da ECOWAS, ko tana ma cikin tattauna da kai, tana iya bakin ƙwarinta domin dawo da mulkin demokuraɗiyya. Sai abu na gaba da ta fi bawa muhimmanci shine kiyaye lafiyar Bazoum Muhammad tare da iyalansa. Wannan ya fi ɗaukar hankalinta. Wannan a fili zai nuna maka cewa Amurka ba ta da ra'ayi, ba ta kuma da sha'awar a yi amfani da ƙarfin soji wajen da mulkin demokuraɗiyya, ba ta da wannan ra'ayin. Wataƙila hakan baya rasa alaƙa da kasancewar ƙasar Nijar kusan ita kanta Amurka ita ce madogararta wajen samun makamashin uranium. Amurka tana ji da Nijar ƙwarai wajen samun wannan makamashi, kamar da Faransa ita ma ta dogara da wannan ƙasa. Kuma za mu ga cewa ƙasashen duniya da yawa suna kallon Nijar a matsayin wata ƙasa da take da kima ta fuskar wannan ma'adani. To haka Amurka ba za ta so abin da ita kanta zai ainihin katse mata wato damarta da take da ita a cikin Nijar ba, domin amfani da ƙarfin soji da Faransa da ƙasashen da ke tare da ita za su yana nuna maka cewa akwai wani abu da ka iya biyo baya na lalacewar alaƙa tsakanin har da ita Amurka da ƙasar Nijar idan ta tabbata cewa wato bayan da za a yi da ita wannan gwamnati ta soji. Amurka za ta so abu ta hanyar da ta dace domin kawo ƙarshen wannan matsala, ta ci gaba da yin alaƙa ta da ƙasar Nijar, tana ainihin ci gaba da samun amfanin da take samu a cikin ƙasar. Don haka ne yasa ba za ta zurfafa ta yi shishigi ta azarbabi ba a matsayin Nijar na ƙasar da ba ita ce ta yi mata mulkin mallaka ba, kusan a wannan rikicin ba da ita ake ba, da Faransa ake yi. To kaga dole za ta yi taka tsantsan ta tsaya a tsakiya. Idan waɗancan sun yi rinjaye, ma'ana 'yan demokuraɗiyya, an kori mulkin farar hula, to dama suna 'yan uwanta ne, suna tare. Idan kuma ainihin mulkin gwamnatin soji ita ce ta wanzu a ƙasar, to dama Amurka ba ta yi katsalandan na yin amfani da ƙarfin soji ko goyon bayan hakan a cikin abin ba ƙarara, duk da yake tana tare da masu yin amfani da ƙarfin sojan. Domin abin da zai tabbatar maka da haka, inda a ce Amurka tana da ra'ayin amfani da ƙarfin soji, to da ita ce ƙasa ta farko da za ta fara barazana bayan Faransa. Balma da tuni wataƙila daga sanda aka juyin mulkin ta fara wato sauke sojojinta ko umarni da sojojinta na cikin gida akan su kawar da wannan gwamnati ta juyin mulki. Abin da zai ƙara ƙarfafar haka shine yadda Amurka, kamar da muka ci jaridar Politico ta ambata, har yanzu sojojinta suna cikin Amurka, tare ta ɗebe 'yan ƙasarta, Faransa ta ɗebe 'yan ƙasarta, ƙasar Germany ta ɗebe, Italy ita ma ta kwashe. Duka waɗannan ƙasashe suna ta ɗebe 'yan ƙasashensu daga cikin ƙasar saboda jin tsoron abin da zai iya biyo ba. Ta ma gashi dai sun shelanta cewa sojojin suna cikin ƙasar Nijar, su ba za a ɗebe su ba, babu abin da zai canja ne yanzu. To wannan yana nuna maka Amurka bata samu mummunar fahimta tsakaninta, bata samu wani cikakken saɓani da zai yanke alaƙata da sojojin juyin mulki na ƙasar Nijar ba. Haka zalika ana ganin cewa shagaltuwar Amurka da yaƙin Rasha da Ukraine ba zai bata damar shiga wani yaƙin ba ta fuskar amfani da soji ko kuma amfani da tattalin arziki, wato amfani da kuɗaɗe domin tallafawa ta ƙasa akan wani yaƙi. Kasancewar Allah kaɗai san irin maƙudan kuɗaɗe da irin asararta ake tafka ta kuɗaɗe a cikin wannan yaƙi na Rasha da Ukraine. Duka daga ɓangarori biyun, da ita kanta Amurkar da masu marawa Ukraine baya da ɓangaren ita Rasha ɗin, gaba ɗaya dai yaƙi ba alkhairi ba ne. Allah ka tsare mu daga yaƙi da fatantanansa. Haka zalika na ci karo da wani rahoto cewa ƙasar Germany ta bayan ta janye 'yan ƙasarta daga cikin ƙasar Nijar, ta ce tana nan tana ƙara duba yiwuwar wacce hanya ce ta dace ta ci gaba da alaƙa da ƙasar Nijar, saboda tana son ci gaba da hulɗa da ita. A taƙaice ita ma akwai roman da take samu a cikin ƙasar, duk da gwamnatin soja ce ta karɓa, kuma ga yanayin da ake ciki, kuma ƙasar Germany tana cikin ƙasashen da za su iya sawa Nijar takunkumi, saboda kuma take goyon baya sa Nijar takunkumi wanda ECOWAS ta ƙaƙuba mata, kuma ƙasashen Turai wataƙila idan ba a cimma matsaya ba duka za su iya haɗa kai domin ƙaƙuba wa ƙasar Nijar takunkumi. To amma duk da haka ƙasar Germany tana nan tana kwaɗayin dawo da alaƙa tsakaninta da gwamnatin soja. A taƙaice dai ta tsaya tsakiya, bata wuce gona da iri ba kamar da ita Faransa ta, duk da yake ita kaga ita Faransa ita aka yi wa laifi, ita aka daka, ita aka mara, su kuma 'yan tayi ne. To amma duk da haka ba su wuce gona da iri ba irin yadda su ƙasashen Afirka waɗanda ke makwabtaka da ita Nijar na waɗanda suke mambobi ne na ECOWAS suka yi. Ba su ainihin ɗauki matakin cewa za su ɗauki matakin soji ba kai tsaye, a'a.
Kawai dai suna goyon bayan adawa da mulkin demokuraɗiyya a cikin ƙasar. To haka kenan sun tsaya sun bi sahu kusan irin na Amurka na tsayawa a tsakiya, duk inda ta kaɗa ta je ta zo suna ƙoƙari su kiyaye kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Nijar, kada hulɗarsu da Nijar ta yi tsamarin da za a wayi gari ba su da wani amfani da suke samu a cikin ƙasar ta fuskar diflomasiya, wataƙila sai an ɗauki lokaci mai tsayi kafin wannan dama a sake dawo da ita. Ku duba yadda siyasa take mambarɗa abubuwa, take jujjuya abubuwa, wani ya zafafa, wani ya yi sanyi, wanda ya zafafa ya zafafa ne domin maslaharsa ko kuma don biyan buƙatun wasu iyayen gidansa, wanda yake baya-baya yayi ne shi ma domin maslaharsa, domin wasu biyan buƙatu da yake so ya cimma da tsoron wani abu da ka iya biyo baya. To duka dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da Nijar daga sharrin magauta, ya kuma ɗaga darajar wannan ƙasa, ya ba ta ‘yanci cikakke. Allah nuna mana lokacin da za a riƙa nuna Nijar da yatsa ana cewa tana cikin mafi girman ƙasashe na Afirka, balma muna sare a ce wata ran a nuna Najeriya da Nijar a ce suna cikin mafi girman ƙasashe.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo Nijar da Najeriya da sauran ƙasashen da suke makwabtaka da su mafita. Don wannan musiba ce babba da ta tunkaro ƙasashen Afirka. Ma ya cewa wannan yaƙin idan ya kulli tsakanin ECOWAS da Nijar da masu mara mata baya su Burkina Faso da Mali, a iya cewa gaba ɗaya Afirka ta rushe, Afirka ta kama da wuta, ta kama da yaƙi. Da haka dole ne shugabannin Afirka su sani cewa yankin su ake so a cinna wuta, musamman Najeriya da Nijar, su farka daga gafalar da suke ciki, kar su bari a yaudare su su fada cikin yanayin da zai zo kowa da kowa yana kuka, ƙarshe a zo a nadamar da ba ta da amfani. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.